اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة بقرب محرم وما
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya sake haɗa mu a waɗannan zaman maki da ake yi na ayyamu Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Da farko muna gabatar da ta'aziyarmu wajen Sayyidul Mursalin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan musiba mai girma wanda babu irinta tun farkon halittar ɗan adam har zuwa ƙarshensa. Haka zalika muna isar da irin wannan ta'aziyya da kuma juyayi ga Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, da kuma Sayyida Zahra, sayyidatu nisa'il alamin alaiha salam, da Imamul Hasan As-Sibt, Imamul Mujtaba alaihi salam, da kuma dukkan a'imma baki ɗayansu har zuwa sahibul asr wa zaman. Muna gabatar da ta'aziyyar mu a gare su dangane da shahadar Abu Abdullahi Hussein alaihi salam. Haka nan kuma muna gabatar da wannan ta'aziyya tamu ga maraji'ul izam, wayanda su ne jagororin addini da naɗi daga sahibul asri wa zaman a matsayinsu na nuwabul amma. Sannan kuma muna gabatar da irin wannan ta'aziyya din ga dukkan malaman masabar Ahlul Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam a dukkan duniya da kuma nan ƙasa ta mu Najeriya, da kuma dukkan ƴan uwa baki ɗayan su almuwalun, mabiya wannan masaba mai girma, masaba ta gaskiya. Muna yi wa junanmu baki ɗaya jaje da kuma ta'aziyya akan wannan musiba mai girma. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan azima. Lalle babu shakka wannan makaranta ta Abu Abdullahi al-Husayn tana ɗauke da karatu mai yawan gaske a fannoni daban-daban. Malamai sun yi ƙoƙari, sun yi rubuce-rubuce masu yawan gaske dangane da wannan makaranta mai girma. Waɗanda suka kasance tare da Sayyidi wa Maulai Abu Abdullah a Karbala ɓangarori daban-daban ne na al'umma. Abinda nake nufi da haka shine akwai tsoho, akwai yaro, akwai mace, akwai namiji, akwai nau'o'i daban-daban na mutane. Jinjiri ma ya yi shahada ɗan wata 6, sannan dattijo tsoho Muslim ibn Ausaja ya yi shahada a wannan wuri. Maza sun yi shahada, mata sun yi shahada.
Matasa sun yi shahada, manya sun yi shahada. A yau muna so mu yi ɗan dubi dangane da irin gudumawa da mata suka yi a Karbala, irin yadda suka amsa kiran Abu Abdullahi Hussein a wannan fage, a wannan fili mai girma. Kuma daman can su mata a cikin addinin Musulunci ba a bar su a baya ba, suna da matsayinsu cikakke. Ayoyi da yawa sun zo a cikin Alkur'ani mai girma suna bayanin matsayi da kuma martabar mata, wanda Allah maɗaukakin sarki mahaliccin maza da mata ya baiwa matan, bayan da saƙafofi daban-daban da al'ummomi daban-daban sun danne haƙƙin mata, sun hana su matsayinsu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya aikata aiki mai kyau, ko namiji ne ko mace, alhali yana mumini, to Allah ta'ala ya ce lallai zai raya irin waɗannan mutane rayuwa mai kyau, mai tsafta, mai albarka. Sannan Allah ta'ala ya ce zai sakanta wa irin waɗannan mutane, ko maza ne ko mata ne, zai cika musu ladansu da mafi alherin bisa ga aikin da suka aikata. Allah ta'ala ya hada ya ce namiji da mace. Yana nan ayoyi da yawa cikin Alkur'ani inda Allah ta'ala ya rakkaza wannan magana, ya ƙarfafa ta. Wani lokaci mata sun sami ɗan damuwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ya su suka yi magana suka ce, to maza suna zuwa jihadi, suna zuwa sallan jami'i, suna zuwa sallan juma'a, ana yin dukkan ayyuka tare da su, mu kuma muna gida, muna kula da gida, muna kula da 'ya'yansu, muna aikinmu shine kula da gida. Mu kan lalle mun yi hasara. Saboda haka sai suka kaddamar da ɗaya daga cikinsu ta je ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ko ta je ga sahabbai, sai ta nemi iso, ta nemi yin magana, ta nemi yin tambaya. Sai ta ce mata suka aiko ni cewa mata sukan gaskiya suna cikin hasara, saboda maza su suke yin sallan jami'i. Na'am, mata suna zuwa sallan jami'i, amma ya mun sani ba dole ba ne. Na'am, sallan jami'i dama mustahabbi ne, an fi son mace ta yi sallah a ɗakin ta yafi. Ala ayi hal, mata maza su duk abin da ake yi da su ake yi, suna zuwa jihadi, suna zuwa sallan juma'a, duk ayyuka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da su kake yi, mu kuma muna gida. To Allah ta'ala sai sauko da aya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, har zuwa ƙarshen aya. Ta kawo sifofi guda 10, mu'minai maza da mata, musulmai maza da mata, masu tsoron Allah maza da mata da sauransu. Duka Allah ta'ala ya ce ya tanadar musu lada mai yawa da aljanna. Saboda haka Alƙur'ani ya riga ya tabbatar da girman mata da kuma darajarsu. Nan gaba za mu yi ƙarin haske kan wannan. A Karbala maza da mata duka sun yi gwagwarmaya, sun yi ƙoƙari, sun ba da gudunmawarsu. Ita mace Musulunci ya yi bayanin ƙimanta ɗin. Akwai wata aya ita ta kasance kamar ƙa'ida. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ku mutane, waɗancan ayoyi suna cewa innal muslimina wal muslimat da mu'minina da mu'minat. Wannan aya ta ce ya ayyuhan nas, mutane baki ɗaya.
Har wanda ba musulmi ba in ya buɗe kunninsa ya ji ana magana da shi. Allah ta'ala ya ce mun halicce ku ne min zakarin wa unsa. Ku mutane mun halicce ku daga me? Namiji da mace. Shikenan. To wa ya fi wani? Asalin ɗaya ne, ba wanda ya fi wani ko? To za mu zo mu ji waye zai fi wani. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka sanya ku kuma dangogi da kuma ƙabilu daban-daban. Lita'arafu, domin ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi girma a wajen Allah daga cikin ku duk shine atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Shikenan. Wannan shine ka'ida. Saboda haka mata da maza a asalin ka'ida daidai suke a gaban ubangijinsu, shine mahaliccinsu. Idan muka koma wajen haƙoƙi, Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikin ibada ladansa yana nan wajen Allah, duk wanda ya aikin alheri za a bashi aljanna. Allah ya ɗora taklifi daidai maza da mata da sauransu. In an so wajen wasu haƙoƙi, akwai bambancin haƙoƙin namiji da mace, ba don komai ba domin bambancin halittar da Allah ya yi wa maza ɗin da mata ɗin. Allah ta'ala ya halicci halittarsa ya sa su jinsi ɓangare biyu, domin su biyun ne suke iya haɗuwa a ce akwai insan. Allah ta'ala ya ba su, alal misali, Allah ya bambanta nau'in haƙoƙinsu. Saboda haka wasu haƙoƙin Allah ya bambanta yawansu da kuma irin inda ake gudanar da su. Amma wannan duka bai hana cewa wannan duka yana cikin layin adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya sa, alal misali, wajen gado lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ka'ida amma game da gado ita ce namiji yana da kason mace biyu. To malamai sai suka yi bayanin cewa aikin da aka ɗora wa na biyu namiji akalla ya kai kaso biyun aikin mace ko kuma ya fi ma. Ita kuma sai aka ɗora mata ayyuka da suka dace da ita, tarbiyyar 'ya'ya wanda suka wato wannan in babu ita tarbiyyar ba zai yi ba wannan alal itlaq, saboda irin atifa, saboda irin tausayawa da sauransu wanda Allah ta'ala ya sanya mata. Saboda haka tana da babban aiki a gabanta ita mace wajen taimakawa al'umma, wajen tarbiyyar al'umma din. Ba a iya yin tarbiyyar al'umma sai da mace. Wanda yake ko muɗala'a ko yana da labarin al'ummomi na Turawan yamma alal misali, to gaba ɗaya al'amarin iyali ya wargaje. Al'amarin a kula da ɗan adam a matsayinsa na ɗabi'ar da Allah halicce shi a kanta, wannan ka ya riga ya wargaje, sai kuma abin da Allah ya yi. Alayi hal, wannan wani babi ne daban da gangan aka yi shi saboda a mallaki ɗan adam ɗin. A ita mace tana da daraja mai girma, ta da matsayi mai girma a wajen addinin Musulunci, tana da matsayi mai girma a cikin al'umman ɗan adam. Saboda haka ake son, ake umarnin mace, tare da cewa shi ma namiji wajibi ne a wurinsa ya kare mutuncinsa, to ita mace an ɗora mata wannan kusan fiye da namiji. Akwai cikin addu'a ta Sahibul Asr wal Zaman, a cikinta yake cewa wa alan nisa'i bil haya'i wal iffa. Allah ta'ala ka ba mu kaza, ka ba malaman mu tsoron Allah, ka ba hak su kuma mata Allah ta'ala ka arzuta su, ka ba su haya, kunya, wal iffa da kuma kamewa. Namiji ma an ce kunya, namiji ma an ce kame, sai aka keɓance su saboda ya aka cire kunya daga mata, aka cire abin nan kiyayewa daga mata, to an gama gaba ɗaya.
To waɗannan abubuwa a taƙaice game da matsayin ita mace a cikin musulunci. Ita wannan mace ta yi aiki mai yawa a Karbala. Ita ma za mu kawo wasu misalai na irin ƙoƙari da mata suka yi a Karbala, irin gudunmawar da suka bayar a Karbala, har da ba da rayukansu kai tsaye, ba wai taimakawa maza kawai ba. Inda an kawo sunan mace a Karbala, to ta farko wanda za a ambata ya ce Sayyida Zainab al-Kubra. Saboda haka muna da misali wajen abin da Sayyida Zainab ta yi alaihi salam. Za mu kawo misalin abin da matar Habib ibn Muzahir, abin da ya faru da abin da ta faɗa. Habib ibn Muzahir yana cikin manya-manyan waɗanda suka yi shahada a gaban Abu Abdullahi Hussein. Za mu kawo misalin baiwar Allah Dulhan bint Amr, matar Zuhair ibn Qayn. Zuhair ibn Qayn shi ma wani babban sahabi ne daga cikin sahaban Abu Abdullahi Hussein wanda suka yi shahada a Karbala. Akwai bayani akan Ummu Wahab, matar Abdullah ibn Umair al-Kalbi. Akwai bayanin mahaifiyar wani yaro ƙarami Amr ibn Junada ibn al-Haris, wanda babansa ya yi shahada a Karbala. Mahaifiyarsa ta ce, to kama hanya kai ma ka je bakin daga. Da yake batu na ita Sayyida Zainab alaiha salam yana da yawan gaske, za mu fara da waɗannan guda huɗu waɗanda su suna baya da ita, ita ce a gaba. Idan lokaci ya ba mu dama mu taɓo nata, in bai ba mu dama ba wata rana ko wani zaman mai nata alaihi salam.
حقيقة شهداء أبا عبد الله الحسين، صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am, bari mu fara da matar Habib ibn Muzahir. Habib ibn Muzahir lokacin da ya yanke shawara zai tafi Karbala, zai tafi taimakawa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sai ya gaya matarsa, wance ina jin tausayinki, zan tafi wajen Abu Abdullahi Hussein, zan yi shahada a can, ke kuma zan barki baki da miji, sannan zan bar 'ya'yanmu suna matsayin marayu. Saboda tausaya mata sai ya kawo bayani irin wannan. Sai ta ce masa me? Sai ta ce masa, je ka ka tafi ka yi yaƙi gaban Abu Abdullahi Hussein, ka ƙyale mu mu tsotsi ƙwayar dabino. Kana gudun za mu wahala, ko da ƙwayar dabino ɗan abin da ya rage jikinta za mu dinga tsotsa muna haɗiya ya zamanto abincinmu. Ka bar mu mu ci tsakuwa da ƙasa. Wato wannan tana guda mana cewa idan ta rasa komai, ai ba a cin ƙasa. In an rasa komai, idan ciyawa za su, idan ganye za su ci, in za su yi ƙarshen wahala, ka je ka yi yaƙi gaban Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Ba ta tsaya nan ba. Ai za mu ɗauka cewa idan ta yi wannan bayani ya isa, to bai isa ba. Sai take cewa, ta ce Allah ne mai kare mu, Allah ne mai riƙe mu, shine kafil, shine mai riƙe mu. Ta ce idan kuwa baka aikata haka ba, zan sanya kayan yaƙi irin wanda mazaje suke sanyawa, in sa sulke, in ɗauki takobi, in ɗauki duk abinda maza suke sawa su tafi bakin daga, zan sanya in sako shi in tafi in taimaka wa Abu Abdullahi Hussein.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Saboda haka su waɗannan mata muminai masu girman daraja, Sun kasance suna ƙarfafa mazajensu, suna kuma ƙarfafa 'ya'yansu, suna ƙarfafa 'yan uwansu a fagen Karbala. Wannan shi ne a taƙaice abin da ita matar Habibu ibn Muzahir take faɗa. Idan baka tafi ba, zan sanya kayan yaƙi na da da sulke da rigar da ake sawa da abin nan garkuwa da duk abin da ka sani. Akwai abin da ake sawa a ka a rufe, za ku gani cikin hoto an sa kamar wani hulan kwano kamar mai da tozo. To wannan na musamman ne saboda yaƙi ake sa shi, ba kowane takwabi ne ko mai zai iya sararsa ya sami kan mutum ba. Shine manufanta. Dulham bint Amr, matar Zuhair ibn Qain. Wannan akwai abubuwa da yawa cikin labarin Zuhair ibn al-Qain. Zuhair ibn al-Qain ya kasance na ta wato tafiya bayan shi hanya ta hada shi da Abu Abdullahi al-Husayn alaihi salatu wassalam. Jikan manzon Allah ya bar Makka ranar tarwiya, ranar 8 ga wata. Gashi za a hau Arfa, za a haji, ya bar wannan al'amarin ya kama hanya zuwa Kufa. To a hanya shi kuma Zuhair ibn al-Qain yana kan tafiya, to sai ya ce, wanda ya bada riwaya din yake cewa, Abu Mikhnaf ya kawo cikin littafinsa, sai ke cewa Zuhair ibn al-Qain hanya ta haɗa su da Abu Abdullahi Hussein, amma sai ya zanto baya son su haɗa zango da shi. Ai kun sani zamanin da za a yi tafiya kuma sai a sauka saboda dabbobi sun gaji, masu tafiya sun gaji, sai a huta. In ma tafiya ɗin safe ake yi ko kuma yamma ake yi lokacin sanyi, ba a yi a tsakiyar rana. Saboda haka sai aka ce shi Zuhairu ibn al-Qain, idan Abu Abdullahi al-Husaini ya sauka, to sai ya ƙara gaba, kada su haɗa zango. Wataran sai ya zanto ba zai yiwu ba ya kauce wa sauka tare da Abu Abdullahi al-Husayn a zangon da ya sauka, babu yadda za a yi, dole yanayin hanya. Saboda haka Abu Abdullahi al-Husayn alaihi salatu wassalam ya sauka a wannan gefen hanya, shi kuma dole ya sauka ɗaya gefen hanya. To ya za a yi? Suna zaune suna cin abinci, sai ga ɗan aike daga Imamul Hussein alaihi salatu wassalam izuwa ga Zuhair ibn al-Qain, sai ke ce masa: "Ya Zuhair, ni ɗan aike ne na Abu Abdullahi al-Hussein." Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yace: Ya Zuhair ibn al-Qain, inna Aba Abdullahi al-Husayn ibn Ali ba'athani ilayka lita'atiyah. Yace ya aiko ni, ya kai Zuhair ibn al-Qain, Abu Abdullahi Husayn ibn Ali shi ya aiko ni, yace ka je. Mai riwayan, ɗaya daga cikin riwayoyi aka ce ita matarsa ɗin ne ta riwaito wannan bayanin. Sai suka rikice baki ɗaya, suka yi zugum, suka rasa yadda za su yi, saboda ai sun sani wanda suka tafiya tare da shi cewa yana kauce wa haɗuwa da Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Ya za a yi? Sai ita matarsa ta ce, faƙultu lahu: ayyab'asu ilayka ibnu rasulillahi thumma la ta'tihi? Yanzu dan manzon Allah zai aiko da cewa ka je, amma kana zaune ba za ka je ba? Ta ya za a yi dan manzon Allah ya aiko ya ce ka zo, kana zaune? Subhanallah, law ataitahu fa sami'ta min kalamihi thumma insaraf. Yace to ka je mana, ka je ka saurari maganansa tukuna, duk abin da zai faɗa, sannan kai sai ka duk abin da za ka yi sai ka yi. Amma Abu Abdullahi Hussein ya aiko ya ce ka je kana zaune, wannan ba zai yi ba. Ta ce sai ya tashi ya je. Da ya tashi ya je, ai lokacin da ya je hankalinsa a tashe ke, Bai san me zai yi ba, amma da ya je fa'atahu Zuhair ibn al-Qain fama labisa an jaa mustabshiran qad asfara wajha. Zuhair ibn al-Qain wanda da hankalinsa ya tashi, yanzu ya za a yi, bai son ya haɗa hanya da shi saboda me? Bai son abin da ya shafe shi ya shafe shi. A takaici kenan. Sai ga shi da ya je bayan ɗan lokaci kaɗan ya dawo cikin farin ciki, fuskarsa ta abin nan bakin ciki ya tafi, yana murmushi yana farin ciki. Me ya faru? Wallahu alam. Me ya gaya masa? Wallahu alam. Sai ita matarsa ta ce da ya dawo sai ya ce fa'amara bi fustatihi wa siqlihi wa mata'ihi faquddima wa humila ila al-Husayn alayhi salam. Sai ba da umarnin da tantin nasa da kayayyakinsa da komai da yake da shi a ɗiba gaba ɗaya a mai da shi tantin ko kuma ɓangaren inda Abu Abdullahi Hussein ya abin nan ya yada zango, saboda shi yana nan gefen. Ai duk wanda ke tare da Sayyidu Shahada yana tare da shi a wancan gefen. Ai ha shi yana son ya tsere ne ya huta, kada al'amarin Abu Abdullahi kada ya shafe shi. Sai gashi ya zama mustabshir, yana farin ciki, yake ku tattara kayana gaba ɗaya ku mai da ɓangaren su can. Yace da matarsa, ke kuma na sauwaƙa miki, na sake ki. Me yasa? Yayi bayani, yake ce mata, anti talib ilhaqi bi ahlik. Yace mata na sake ki, ki koma wajen mutanenki. Fa inni la uhibbu an yusibaki min sababi illa khair, domin ni bana son a dalili na wani abu ya same ki in ba alheri ba. Na'am, shahada gaban Abu Abdullahi ba alheri ba ne? Alheri ne, amma kowane mutum ɗaya ɗaya shi zai yanke shawaran kansa. Wannan haka yake. Wannan za mu gan shi a ranar 9 daren 10 ga Ashura, inda Abu Abdullahi al-Hussein ya tara kowa da kowa ce, to kun gani fa, ni ɗaya suke nema, in suka same ni ba za su taɓa kowa ba, duk kowa tse, na muku izini ku tafi. Duk ba wanda akwai wanda suka tafi ɗan ƙalilan, wannan wani abu daban, amma bayan da wanda suka tafi, sauran sahabbansa suka ce ba inda za mu je. Wannan na kawo ne saboda me? Saboda mu gane kowa shi zai yi shawara da kansa, ya yanke wa kansa shawara akan me zai yi wajen bin Abu Abdullahi Hussein. Shi yasa ma a tafiyar da ya yi ta nanatawa koyaushe, ni fa in na tafi shahada zan yi fa, ba wai ganima za a samu ba. Saboda haka sai ya gaya mata haka, sai yake ce mata, yake ce wa su abokansa, jama'ansa, mabiyansa, kuma ina sanar da ku ni zan bi Abu Abdullahi Hussein, zan yi shahada. Ko wanda ya yanki shawarar zai taho tare da ni to bismillah, wanda kuma ya gaba haka ba, duk abin da ya ga zai yi. To nan akwai wata nukta a nan, yana ce musu man ahabba minkum an yatba'ani fabihi kenan, wanda yake son ya biyo ni ya biyo ni, wa illa idan ba haka ba fa innahu akhirul ahad, wannan shine ban kwana tsakanina da ku, ƙarshen kasancewa ni da ku an yi ban kwana. Inni sauhaddisukum hadisan, ni zan ba ku labari, akwai wani bayani, wani abu zan gaya muku shi. Yace ghazauna Balanjar fa fataha Allahu alaina wa sabna ghanaim. Yace mu mun yaƙi, mun yaƙi, mun je garin Balanjar. Balanjar gari ne wanda yake akan gabar Baharul Khazar. Baharul Khazar shine Caspian Sea, yana iyaka da ƙasashe kamar huɗu, akwai Iran, akwai Rasha, akwai Azerbaijan da sauransu. Shine mafi girman teku na duniya. Ruwan da ke ba teku ba ne, yana haɗe da wato babban teku, wato tafki, shine mafi girman tafki a duniya baki ɗaya, amma ana ce masa teku. A nan garin yake. Yace mu mun yi jihadi, mun je mu ne muka yi fathu, muka ci garin Balanjar.
Da muka ci garin Balanjar, inji Zuhair ibn al-Qain, mun sami ganima mai yawa. Komanda ɗinmu a lokacin Salmanul Bahili sai yake ce mana, yanzu kuna jin daɗi kun sami ganima mai yawa ko kuna farin ciki? Sai muka ce masa eh. Sai ce to abin da zan gaya muku, yace muka ce masa na'am, lalle mun sami ganima muna farin ciki. Faqala lana, sai ya gaya mana, iza adraktum shababa ali Muhammadin fakunu ashadda farahan biqitalikum ma'ahum minkum mimma asabtum min al-ghanaim. Yace to idan kun haɗu da samarin alubaiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle za ku kasance mafiya farin ciki da yin yaƙi tare da su bisa ga ganiman da kuka samu a yanzu. To idan haka ne,
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kun ga sirrin maganan? Idan haka ne, me yasa Zuhair ibn al-Qain yake kakkaucewa ba sai da Abu Abdullahi Hussein? Idan haka ne, an ba shi labarin cewa za ku haɗu da shababi ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yaƙi tare da su, ku kare su, ya fi alheri, ya fi abun farin ciki bisa ga ganiman da kuka samu. Me yasa ake kakkaucewa? Abin da yasa yake kaucewa shine wannan mun ji bayanin, za mu ji bayanin a ranar Ashura. Ba ina cewa ran Ashura za mu karanta shi ba, ina nufin cewa a bayanin da ya zo abin da ya faru a ranar Ashura nan amsan wannan yake. A ranar Ashura, lokacin da aka fara mubaraza ana yaƙi, to Zuhair ibn al-Qain da kuma Habib ibn Muzahir sun yi wa wato wayannan azzalumai fanɗararru wa'azi, kuma suna bayanin cewa lallai duk mutumin da ya kuskura ya yaƙi jikar manzon Allah ya halaka. To suna wannan magana ɗin, sai wani daga cikin mayaƙan Umar ibn Sa'ad alaihi la'ana, wanda daga cikinsu ina jin sunansa Ƙurza ne in ba na manta ba, sai yake cewa ya ji maganan da Zuhair ibn al-Qain ya faɗa, yana cewa duk mutumin da ya kuskura ya yaƙi Abu Abdullahi Hussein ya halaka duniya da lahira. Sai Ƙurza sai yake ce masa, kai me kake cewa ne? Ina ce kai kam da baka cikin shi'atu al-bait, kana cikin shi'atu Usman. Saboda tun a lokacin, tun zamanin Muawiya akwai shi'atu Usman da shi'atu Ali. Sai Ƙurza sai yake ce masa, ai kai baka cikin shi'atu al-bait, yace masa kai kana cikin shi'atu Usman. Sai Zuhair ibn al-Qain sai yake ce masa, to yanzu fa, yanzu ina nake? Ba ga can shi'atu Usman din a gefe guda ba, to yanzu ina cikin shi'atu waye? Idan da ba na cikin shi'atu Ali Bait, yanzu ina cikin su ko ba na cikin su? Ya gaya masa haka. Ashe abin da yasa shine kana usmaniyan, haka suke cewa lokacin da al'umman manzon Allah ta rabu gida biyu a siyasance, saboda akwai in an ce shi'a jama'a akwai a siyasance, akwai kuma wajen aƙida. To wajen goyon bayan shugaba ana cewa shi'atu Usman. Shi yasa Zuhairu ibn al-Qain duk da cewa an masa albishirin cewa idan shababu ali Muhammadin suka bayyana, yaƙi wajen kare su ya fi alheri bisa ga ganiman da suka samu a Balanjar, amma yana yin baya-baya don lokacin yana cikin shi'atu Usman. To wannan mun tsawaita a kansa saboda mu gane irin tunani da yake gudana a cikin mutanen da suka je Karbala, sawa'un suna ɓangaren Abu Abdullahi Hussein ko kuma wanda suke akasi suna ɓangaren Umar ibn Sa'ad suna yakan Abu Abdullahi Hussein. Ashe Zuhair ibn al-Qain Ya tashi daga matsayinsa na cewa ba shi'atu ahlul bait ba, ya zama shi'atu ahlul bait. Wannan shine rabo mai girma wanda ya samu a wannan guri, kuma yana cikin farko farko mutanen da suka yi shahada a ranar Ashura. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mun kawo wannan ne saboda mu faɗi irin aikin da matar Zuhair ibn al-Qayn ta yi. Yanzu mu ɗauka cewa da aka yi haka matar Zuhair ibn al-Qayn ba ta yi wannan faɗakarwa ɗin ba, mu ɗauka cewa ma ita goyi bayansa. To da ina Zuhair ibn al-Qayn? Wane ne ya ƙarfafi imaninsa, ya ƙarfafi zuciyarsa, ya canza abin da yake kai, ya koma ya saurari Abu Abdullahi Hussein? Matarsa. Saboda haka wannan matsayi ne mai girma wanda mata suka yi, abin da suka gabatar a ina? A Karbala. Na biyu ko na uku, za mu ambaci Ummu Wahab, matar Abdullahi ibn Umair al-Kalbi. Abdullahi ibn Umair al-Kalbi wani babban mayaƙi ne a mutumin Kufa. Yana nan a Kufa lokacin da Yazid al-Mal'un ya umarci Ubaidullah Ibn Ziyad cewa a yi gangami a tada runduna mai girma domin a yaƙi Abu Abdullahi Hussein. Wata rana sai yake cewa, wai ni me suke yi ne? Ya gana ta tara jama'a. Sai aka ce masa ai runduna ake tarawa, za a je a yaƙi jikan manzon Allah. Taba'an masu faɗa wata gida ba za su ce jikan manzon Allah ba, don ma kar su kusa tashi da manzon Allah ɗin. Abdullahi ibn Umair al-Kalbi sai ke cewa menene? Sai ce to aini na yaƙi mushrikai, saboda haka in yaƙi waɗanda za su yaƙi Abu Abdullahi Hussein jikan manzon Allah, ƴar Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, shi ya fi cancanta a gare ni, kuma ladan wannan ya fi cancanta da in same shi. Ali Muhammad. Saboda haka sai Zuhair ibn sai Abdullahi ibn Umair al-Kalbi, kamar yadda ruwayar Abu Mikhnaf ta zo, sai ya fita daga Kufa, ya je ya haɗu da Abu Abdullahi Hussein, ya shiga cikin jama'arsa. To amma a ranar Ashura me ya faru? A ranar Ashura, lokacin da aka fara yaƙi, akwai Yasar baran gidan Ziyad, suna ce masa Ziyad ibn Abi Sufyan, amma Ziyad ba ɗan Abu Sufyan ba ne, da kuma Salim, shi kuma bawan Ubaidillah ibn Ziyad. Su biyu sai suka fito suka ce, hal min mubariz, man yubariz li yakhruj ilaina ba'dukum. Mubaraza shine in an zo yaƙi, gwarzo ya fito, gwarzo ya fito, ba wai gaba ɗaya a zo ana sare sare ba. Tukun yanda suke yi shine wanda yake jin ya kai ya isa zai fito ya yi kirari, ya yi kirari, sai ce ni ne wani, waye zai zo ya tunkare ni? Haka ne ake yi su a zamanin da. To shine sai suka fito suka ce wa zai tunkare su. Sai mutum biyu suka ce suka tashi, Habib ibn Muzahir da kuma Burair ibn Hudayr, suka tashi suka ce za su tinkare su. Farko farkon yaƙi ne. Sai biyo Maulaya Abu Abdullahi Hussein ya ce kai ku zauna, kada ku je, ku zauna. Sai aka yi yaya? Sai shi wannan Abdullahi ibn Umair al-Kalbi sai ya gaya wa Imam Hussein, Aba Abdullah rahimakallah, i'zan li li akhruja ilayhima. Sai ce ya Aba Abdullah, Allah ya maka rahama, Allah ya ma jin kai, kamin izini in fito in tinkari wayannan mutanen guda biyu. Abu Abdullahi Hussein ya kalle shi sai ga cewa eh, da gaske wato abin nan mutum ne, gidan ne, mutum ne gwarzon namiji ne sosai wanda zai iya tunkarar su.
Kace to bismillah, ba komai, na baka izini. Ya je faɗa, yayi abin nan, ya tinkare su, ya kashe su duka biyu, sai ya dawo. Da ya dawo, fa akazat Ummu Wahab imra'atuhu amudan thumma aqbalat nahwa zawjiha taqul. Shi ya shiga fagen fama, ita matarsa Ummu Wahab, matar Abdullahi ibn Umair, ita ma ta ɗauki wani itace ta tinkari su abokan gaba, ta bi bayansa. Sai take cewa menene? Taqulu lahu, tana ce masa: fadaka abi wa ummi, qatil duna tayyibina zurriyati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana cewa fadaka abi wa ummi. So Larabawa haka suke cewa, suna cewa mahaifina da mahaifiyata su ne fansarka, saboda girmamawa. Fadaka abi wa ummi, qatil duna tayyibin, ka je ka yaƙi ka kare at-tayyibun, tsarkakan mutane, zurriyar Rasulullah, zurriyar manzon Allah. Ita ma ta ɗauki sanda ta bi shi. To sai ya dawo da ita, ki dawo, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai ke ce mata, yake ce mata menene? Yake ce mata fa aqbala ilaiha yarudduha nahwa nisa. Sai ya juya ya ganta, ya ce kai, sai ke mai da ita inda mata suke zaune. Akwai tantin mata, akwai kuma tantin gwaraza maza inda suke fita suna kai yaƙi. Fa akazat tujazibu thawbahu, amma ita bata yadda ba. Lokacin tana jin komajin yaƙi za ta fita, ita ba ta yi shahada kamar sa. Yana jan, yana ƙoƙarin ya mai da ita, tana jan rigansa. Da aka yi haka, sun maganar sai ta ce inni lan adauka duna an amuta ma'ak, ba zan barka ba, ni ba zan barka kai kaɗai ka tafi ba, ni ma sai dai a kashe ni in yi shahada tare da kai. Mace ce, amma abin da ta yi kenan. To wannan shine abin da maman waye, Ummu Wahab, matar Abdullahi ibn Umair al-Kalbi, abin da ta yi kenan. Fanadaha al-Husayn alaihi salam, Imam al-Husayn sai ya kira ta alaihi salatu wassalam: juzitum min ahli baitin khaira, Allah sakanta muku da alheri ya ku mutanen wannan gida. Ga miji ga mata, kowa ya fito zai je shahada gaban Abu Abdullahi al-Husayn. Allah sakanta muku da alheri. Irji'i, ki koma, rahimakillah, ki koma ila nisa, ki koma wajen mata. Allah miki rahama, Allah saka miki da alheri, ki koma wajen mata. Fajlisi, ki zauna ma hunna tare da su. Fa innahu laysa ala nisa'i qital, domin kuwa mata ba wajabta musu yaƙi ba, ki haƙuri ki koma. Sai ta koma ta zauna tare da su. Idan ba don ya matsa ya ce ta koma ba, ita ma sai ta yi shahada. Kenan akwai, mun sani a cikin tarihi kamar irin su Uhud, tarihin yaƙin Uhud, tarihin yaƙin Badar, mata suna fitowa suna taimakawa maza, suna ba su ruwa, suna jinyan wanda ya yi ciwo da sauransu. To a nan ba ma maganar jinyan wanda ya ji ciwo kawai ba, in ma ana jinyansa kenan, tun daga ba ɗaya ma shahada za a yi. Ba maganan ba da ruwa ga wanda ake bukatan ba shi ruwa ba, in ma da akwai ruwan kenan. Saboda kwana 3 aka zauna ba ruwa, ina ce kwana 3 gaba ɗaya rundunar Abu Abdullahi Hussein suna cikin ƙishirwa mai tsananin gaske. To ba ruwan ma wanda za ba mazaje a bakin dagan. Rayukansu suke bayarwa su matan, suna ƙarfafawa mazajensu gwiwa, suna ƙarfafawa ‘ya'yansu gwiwa, suna ƙarfafawa ‘yan uwansu gwiwa. Wannan shine abin da matar Abdullah ibn Umair al-Kalbi ta aikata. Ita kuma mahaifiyar wannan yaro Amr ibn Junada ibn al-Haris, wanda babansa shi ma ya yi shahada a nan Karbala ɗin, ita kuma ga yadda kisanta yake. A tsakiyar yaƙi sai wani yaro ya fito, sun makar da shabun qutila abuhu fil ma'arika wa kanat ummuhu ma'ahu.
Sai ga yaro ɗan ƙarami, aka ce ɗan shekara 11, ya fito zai wuce bakin daga ta, kuma yana tare da mahaifiyarsa. Faƙalar lahu ummuhu, mahaifiyarsa ta gaya masa: "Ukhruj ya bunayya wa qatil bayna yaday ibn rasulillah." Ka fita ya kai ɗana, ka fita ka je ka yi yaƙi gaban ɗan ƴar manzon Allah ko ɗan manzon Allah Abu Abdullahi Hussein. Fakaraja faqala al-Husayn: "Hadha shabun qutila abuhu wa la'alla ummuhu takrahu khurujahu." Sai yaro ya fito. Da ya fito, Imamul Hussein sai ya ce: "A kai, ga yaro ya fito, yaron da an kashe babansa ɗazu-ɗazu." Saboda gaba ɗaya duka awowi nawa ne aka yi? Yaron da babansa ya riga ya yi shahada, kuma hala mahaifiyarsa ba da izinin ta ba ta so, takrahu, wataƙila ba ta son ya fito. Saboda haka Abu Abdullahi Hussein yana neman mataimaka ko baya neman mataimaka? Ba ya ce: "Hal min nasirin yansuruna, hal min zabin yazubbu an harami rasulillah." Yayi wannan kiran, yayi wannan kiran. Ai da yayi wannan kiran ne ma Hurr ibn Ziyad ar-Riyahi a nan ne sai ya faɗaka. To wannan ma dole isar ta wata rana ce daban. Yana neman mataimaka ko ba neman mataimaka? Yana mataimaka. Amma da yaron ya fito, Abu Abdullahi Hussein saboda bin ƙa'idojin addinin Musulunci ko a ina ko a wani lokaci, sai ce akwai yiwuwar mahaifiyarsa ba ta yadda ba. Saboda haka sai ya ce to yaron nan ya kamata ya koma. Sai yake ce masa mene? Yake ce masa, a to da ya faɗi wannan, yaro ya ji abin da ya faɗa. Faƙala shabu, sai wannan yaro yake cewa: "Ummi amaratni bizalik, ai mahaifiyata ta umurce ni da in fito in yaƙi a gabanka ya sayyidi ya maulai." Fa baraza wa huwa yaqul, sai wannan yaron Amr ibn Junada sai ya bai an ce baraza, mutum ya fito ya tinkari abokin gaba a fagen yaƙi shine baraza. Yana cewa: "Amiri Hussein wa ni'mal amir, sururu fu'ad al-bashir an-nazir, Ali wa Fatima wa walidah, fahal ta'lamuna lahu min nazir? Lahu tal'atun mithlu shamsi duha, lahu ghurratun mithlu badrin munir." Saboda su yanda suke in an fita mutum zai kirari a bakin daga, ana yin wannan, ka ce kai ne wani, wani dan wani, kai ne kaza, haka ake yi. To shi ma sai wannan kirarin, amma ka ji kirarin da yake yi, yana cewa: "Amiri Hussein wa ni'mal amir, shugaba na, jagora na shine Hussein, kuma madalla da jagora. Sururu fu'adil bashirin nazir." Shi Hussein din, in ba ku san waye ba, shine farin cikin zuciyar manzon Allah, shine albashirun nazir. Aliyun wa Fatima wa walida, da kuma Ali da kuma Fatima da kuma me ƴaƴan Ali da Fatima. Fa hal ta'lamuna lahu min nazir? Shin kun san ko kuna da wani wanda ya kai tamkar shi wannan Hussein din, wanda shine abun farin cikin albashirun nazir, shine dan Aliyu dan Fatima? Saboda Aliyu da Fatima walidahu su ne mahaifansa. Shin kun san wani tamkar wannan? In ba ku gane shi ba har yanzu, lahu tal'atun mislu shamsi duha. Shi idan ya tunkaro ya bayyana ya taho, tal'a fa tala'a fulan, shi ne sai wane ya taho, sai gashi mun gan shi, shine tala'a. Idan ya abin nan ya gabato, kowa ya gan shi, mislu shamsi duha, yanda yake tamkar ranar idan rana ta fito da hantsi, saboda hantsi ya fi kyau, ita rana ta fi kyau da hantsi. In rana ta yi tsakiya ta yi zafi, tana ɗaukar ido da sauransu, amma da hantsi ta fi kyau. To haka yake Abu Abdullahi Hussein. Lahu ghurratun mislu badri munir, shi kansa haskensa tamkar albadrul munir, tamkar wata in ya kai kwana 14. Saboda haka ya dinga sifanta shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan yaro faqatala, yayi ta yaƙi, yayi yaƙi har aka kashe shi.
Aka yanke kansa, rahimahullah, aka ɗauki kan aka jefa cikin mu'askarin Hussein. Wannan yaro ɗan shekara 11, aka yanke kansa, aka jefa musu, aka jefa musu. Fahamalat ummuhu ra'asa, uwarsa, mahaifiyarsa, ta ɗauki kan ɗanta, ta ɗauka. Faƙalat waƙalat, ta ce: "Ahsanta ya bunayya, ya surura qalbi, ahsanta, ka kyauta, ka kyauta, ya bunayya, kai ɗana." Tana magana da kan, ka kyauta, Allah saka ma da alheri, ya surura qalbi, ya farin cikin zuciyata. Allahu akbar! Uwa ce aka kashe ɗanta, aka yanke kan, aka jefa mata kan, da carbi ta kama abunta, ta ce: "Ahsanta, ka kyauta, wa ya qurrata aini, ya kai farin ciki na." Qurratul aini shine farin ciki. Ita tana ɗana, ɗanka shine qurratu aini, wanda in ka gani kake jin daɗi. Haka Allah ya halice mu, kowa ya fi son ɗansa, kowa ya fi son ɗansa. Amma duk da haka kuma za a kawo ɗan Sayyida Zahra alaiha salam a yanka a Karbala. Saboda kai ta ɗauki kan ɗanta ta yi wannan. Summa ramat bi ra'si ibniha rajulan faqatalathu. Subhanallah! Ta ɗauki kan ita ma, ita mayar ta yi ta jefa kan wani azzalumi cikin wayannan ahalul shirk. Saboda akwai inda Abu Abdullahi Hussein ya ce, in ya ce yanzu muna ahalu millatin wahida a cikin hudubobinsa, ya ce amma idan yaƙi ya ɓarke tsakaninmu, kuka yaƙe ni, mu muna ahalu millati, kuna ahalu millatin. Ai kuma Abu Abdullahi shine yake millatul Islam ko wani kuma millatul shirki. Sai ta jefi wani ta kashe shi. Ikon Allah! Yanzu an jefi mutum da kai sai ya mutu. To mujizoji na Ubangiji ba su da iyaka. Adatan in ka ɗauki kan mutum sai ka jefi wani zai mutu? Kan zuciyarsa ka samu ne kai tsaye, ta jefi wani kuma ya mutu da jifa da kan ɗan nata. Da aka yi haka bai ƙare ba, wa akazat amuda khaymatihi, sai ta ɗauki sandan heman abin nan yaron. To mai mijinta daman ya rasu, hema za a sa sanda a tsakiya wanda shine zai riƙe hema ɗin haka. Sai ta fisge wannan sandan, ita ma ta faɗa bakin dagan kawai. Wa hamalat alaihim, sai ta auka musu kawai da yaƙi. Wa hiya taqulu, tana cewa: "Ana ajuzun sayyidi da'ifa, ana ajuzun sayyidi da'ifa, khawiyatun baliyatun nahifa, adribukum bi darbatin anifa, duna bani Fatimata sharifa, duna bani Fatimata sharifa." Tace ni tsohuwa ce, ajuz tsohuwa, da'ifa mai raunin jiki, babu ƙarfi, khawiyatun, ni me nake, ina nan ba ƙarfi, yunwa na tare da ni, baliyatun, jiki busasshe, babu komai, nahifa, ramamme, adribukum, zan kai muku duka, bi darbatin anifa, amma duka da sara, tun da ke sanda yasa muka ce duka, za ta kai musu duka mai tsanani. Me yasa? Duna bani Fatima sharifa, ina mai kare ƴaƴan Sayyida Fatima ash-sharifa mai daraja. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To ta gaya mana abin da ke zuciyarta. Ita tsohuwa ce, baliyatun nahifa, babu lafiya, babu ƙarfi, babu komai. An kashe mijinta, an kashe ɗanta, an yi komai. Ta zari sanda ita ma ta yi kansu. Saboda me? Ta ce saboda ta kare ƴaƴan Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Saboda haka ƴan uwa mata, kare ƴaƴan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ba ga maza ne kawai ba. Kare ƴaƴan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, ya ƴan uwa mata, ba a fagen fama ne kaɗai ba, ba da makami ne kaɗai ba, a wajen Kyautata tarbiyya ta ‘yan uwa mata da kuma ‘ya'yansu, ‘ya'yanmu kenan, kiyayewa wajen su sani cewa darajarsu da girmansu a matsayinsu na biya na mabiya masabar Ahlul Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, su zama cewa a shirye suke in an ce ina yaran Sayyida Zahra, ce ga mu. Mu ma haka ne, ba wai sai mata ba, har maza haka ne. Saboda an ce Sayyidatu Nisa'il Alamin, saboda ita da zama misali ga mata baki ɗaya. In an ce ina hadiman Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, mata mabiya masabar Ahlul Muhammad su ce ga mu. Mu din ba mu kai ba fa, ba wai su ba wai mata ne kawai za su zama hadimanta ba. Ina ma muka kai mu zama hadimanta? Ƙarshen ƙarshen hidima gare ta idan mun samu, alhamdulillah. Amma ‘yan uwa mata, ku sani, Sayyida Zainab, ba za mu kai kan maganar Sayyida Zainab ba. Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam da ita wannan matar Zuhair ibn al-Qayn, da ita wannan maman Amr ibn Jinada, da sauran mata da yawan gaske a Karbala, ba su kasance sun iya tsayawa wannan matsayi da suka tsaya a Karbala, suka yi aikin da suka yi a Karbala, ba su iya yin wannan ba sai bayan sun yi wa kansu tarbiyya irin wanda Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam take farin ciki da su. Mu mai da hankali ƙwarai da gaske, muna da babban aiki a gabanmu. Ba a yin al'umma maza kaɗai, babu, kamar yadda ba a yin al'umma mata kaɗai. Ya mabiya masabar Ahlul Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba mu babu nasara sai tare da matanmu sun zama shiryayyu mabiya Sayyida Zahra, mabiya Sayyida Zainab, mabiya waɗannan bayin Allah. Ƴan uwa mata, mu kiyaye, mu yi ƙoƙari mu san addininmu, mu yi ƙoƙari mu san aqidar masabar Ahlul Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, babu wahalan fahimta. Mu yi ƙoƙarin sanin hukunce hukuncen shari'a, mu yi ƙoƙarin tarbiyyar kanmu da 'ya'yanmu. A kiyaye hijabi, a kiyaye abin da yake haramun wanda Allah ya haramta. ‘Yan uwa mata, muryan da zaki idan kin fita daga gidanki ba irin na cikin gidanki ba tare da mai gidanki ba irinsa ba ne. Mun san cewa ba haramun ne mace ta fita ta yi aiki ba, zuruf sun bambanta, amma mu san cewa turaren da zaki sa a gidanki ba shine turaren da zaki sa in zaki fita ba. Kada ki sa turare kina jan hankalin maza, ko kina da niyya ko baki da niyya. A kiyaye ba baki ɗayan mu mu zamanto masu yi wa juna, wato mai ake cewa, hannunka mai sanda da kuma faɗakarwa, don mu haɗu baki ɗayanmu mu zamanto da gaske za mu iya amsa sunan mabiya masoya Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala
عظم الله لكم الأجر يا شيعة بقرب محرم، وما هي إلا أيام وننادي يا حسين يا أبا.